بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na musamman, shiri kan layya. Kamar yadda shirin ya fara gabata a darasinmu wancan mako ɗin, to a yau ma insha Allahu ta'ala mun kuma gayyato malaman namu domin su ɗaura mana daga inda suka tsaya. Sai dai yau shirin namu ya ɗan samu ƙari kaɗan, wato na abin nan ɗin, wato na abin da ya kamata a yi jawabi a kai. A shirin da ya gabata mun yi magana ne akan shiri akan layya. To a yau kuma insha Allah ta'ala malaman za su tattauna mana ne akan layya da sallan idi. A yau ma kamar kullum muna tare da malaman da suka gabatar mana da faɗakarwan a wancan mako, wato ɗaya daga cikin limamanmu na masallatayen Juma'a a nan cikin garin Bauchi, limamin Masjidu Umar bin Abdulaziz, Malam Usman Ibrahim Giyade. Akarmakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah. Da kuma ɗaya daga cikin malamanmu da suke karantarwa yau da kullum, kuma ba bakon fuska bane cikin wannan tasha namu mai albarka ta Sunna TV, limamin ɗaya daga cikin masallatai mu shi ma na Juma'a, wato limamin Masjidu Sahaba, Imam Abdurrahman Ibrahim Idris. Karmakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Akarmakallahu, kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu. Idan malam bai manta ba, a wancan makon mun tsaya ne akan abin da ya shafi wato ranar da ake fara lahiya da kuma ƙarshen kwanakin layya. Kenan yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura ne akan wato dabba guda ɗaya tana iya isar da mutane da yawa a kai. Ma'ana kamar akwai wata dabban da ya halatta a shari'a ko shari'a ya amince da mutanen da suka wuce biyu uku su haɗu a kai sai lahiya da ita.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Sunna TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakika a dabbar da ake yankawa alayya dabbobi ne waɗanda suka su kashi biyu. Akwai dabbobin da ake tarayya a cikinsu, akwai kuma dabbar da ba a yin tarayya a ciki. Sannan kuma akwai tarayyar da ta taƙaita akan mutum shi da iyalansa, akwai kuma tarayyar da ta shigo wasu waɗanda su kuma ba cikin iyalai ba. Idan mu koma ɓangaren dabbar da ake maganan wato ake iya tarayya a kanta na cikin gida da na waje, ma'ana wanda za a iya tarayya a kanta kai da iyalanka, sannan kuma za ka iya tarayya da wani daban waɗanda ba a kai ba, kamar raƙumi da kuma saniya. Wannan mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ya halatta za a iya taruwa akan saniya, mutane daban-daban daban-daban su haɗa kuɗinsu su sai saniya, mutum bakwai su haɗa su sai saniya su yanka da sunan layya. Hakanan kuma raƙumi mutum bakwai shi ma za su iya haɗuwa su yanka a matsayin layyarsu, wanda waɗannan ba mutanen gida ɗaya ba ne, gida daban-daban daban-daban za su iya haɗuwa. Wannan mafi yawan malamai abin da suka tafi a kai.
Babban dalili akan wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya zo rabo na ganima, yakan ɗauki duk mutumin, wato duk wani sa guda ɗaya da za a raba, akan raba shi ne, akan ɗauke shi a matsayin rago guda bakwai. Wannan yake nuna cewa wato kashi ɗaya cikin bakwai na saniya yana daidai da rago guda ɗaya. Sannan har yanzu ya tabbata cikin hadisin Jabir radiyallahu ta'ala anhu, ya ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi aikin hajji na tamattu'i, suna yin tamattu'i a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da su yi tarayya a cikin dabbar da za su yanka, wadda take raƙumi ne ko saniya. Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya ce muna tara mutane guda bakwai akan raƙumi ɗaya. To waɗannan dalilai galibinsu duka sun zo ne akan maganar hadaya a lokacin da mutum ya je aikin hajji. To wannan hadaya da layya wani babi ne wanda yake tarayya da juna, duk hukunce-hukuncen ɗaya ne yake tafiya. Shi yasa malamai suka ce to hukunce-hukuncen da suka shafi layya, abin nan wannan hadaya, to haka kuma za a ɗauke su a ɗora su akan layya. Sai dai wasu daga cikin malamai suna ganin cewa a wajen hadaya dai tun da waɗannan dalilai sun tabbata akan hadaya, to za a aiki da su a wajen hadaya, amma a wajen layya su suna ganin cewa a'a, ba za a haɗu ba. To har yanzu kuma in ka ɗauka cewa sai an samu nasi ƙarara akan maganar layya ita kanta, to har yanzu hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da Abdullahi dan Abbasin radiyallahu ta'ala anhu ya ce mukan yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan mun yi tafiya, wata rana mun yi tafiya, ya ce sai lokacin layya ya same mu muna cikin halin tafiya. Yace sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa muka haɗu mutane bakwai a kansa, mutum 10 akan raƙumi. To da wannan riwaya ma wasu suke ganin to shi raƙumi ya wuce bakwai ma, za a iya tsallakawa raƙumi har akai zuwa 10, saboda wannan hadisi ne ingantacce cikin Bukhari. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haɗa su mutane bakwai akan saniya guda ɗaya, mutum 10 akan raƙumi ɗaya. To kaga shi wannan ya zo ne ma akan maganar layyar da muke magana yanzu. Da haka shi yasa malamai suka ce to hukuncin ɗaya ne, da layya da hadaya duka mutane guda bakwai za su iya haɗuwa akan saniya, mutum bakwai za su iya haɗuwa akan raƙumi. Wannan da kawo magana ta ƙarshe cewa mutum 10 za su iya haɗuwa akan raƙumi, wasu da yawa daga cikin malaman da sun yarda da bakwai ɗin ma, amma suna da jayayya akan wannan guda 10 ɗin. Kamar Ibn Abdulbarr rahimahullah, shi yana ganin cewa ijma'i ne ma ya kullu akan cewa iya bakwai ne, ba za a tsallaka zuwa 10 ba. Yace tunda ijma'i ya kullu kuwa akan wannan, yana ganin cewa waɗancan hadisan ko duk hadisin da aka ruwaito akan maganar 10, yana ganin cewa to dai akwai wata matsala a cikinsa. Amma wasu malamai gaskiya sun yi masu itiradi, suka ce a'a, ijma'i bai tabbata ba, domin an samu daga cikin tabi'a ko waɗanda suka saba akan wannan, suka ɗauki wannan hadisi suka yi aiki da shi, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, suka ce mutum 10 za su iya haɗuwa. Ala ayi halin dai mafi yawan malamai abin da suka tafi akai mutum bakwai za su iya haɗuwa akan saniya, mutum bakwai kuma za su iya haɗuwa akan wato akan raƙumi. Kuma kamar yadda suka haɗu suka haɗa kuɗin su suka yi tarayya cikin lada suka yanka, haka kuma za su raba naman su, wannan ya ɗauki nasa, wannan ya ɗauki nasa, kowa ya ɗauki gwargwadon nasa. Haka nan kuma shi ma raƙumi za a yi da shi. To amma idan mun koma ɓangare na biyu, shine ɓangaren rago da kuma akuya. Su waɗannan ba a yin tarayya mutane a cikinsu, sai dai mutum shi da iyalansa. Ya halatta mutum da iyalansa su haɗa kan rago guda ɗaya, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da ya zo yanka ragonsa guda biyu, ɗaya da yanka shi ce wannan nasa ne shi da iyalansa, ɗaya kuma da ya yanka ya ce nasa ne da kuma cikin al'ummarsa duk wanda bai samu ya yi layya ba. Wannan yake nuna cewa ashe rago kana iya haɗuwa kai da iyalanka a kansa. Ya halatta mutum ya haɗu da shi da iyalansa akan rago ko tinkiya ko akuya ko taure. Amma wasu daban na waje ka shigo da su ka haɗu da su a cikin rago, shine wannan abin da bai halatta ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Imam Abdurrahman, kaji yadda malam ya sukuto ya kawo bayanai masu yawan gaske yiwu su kuwa.
Lallai.
Akwai ƙarin bayani kan haka?
Babu ƙarin bayani.
To masha Allah. To abin nan, abin da ya shafi yankan nan.
Na'am.
Menene laduban yanka?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala atammani al-akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ghurrul mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan tambaya naka yana da matuƙar muhimmanci ga masu yanka. Lallai yanka yana da ladubba da shari'ar Musulunci ta tanadar wadda ya zama wajibi ga masu yin yanka su kiyaye. Na farko, ana buƙatan wato abin da za a yanka sun kasu kashi biyu: akwai raƙumi, akwai sa da rago da akuya, waɗanda wa'innan duk nasu yanka ne. Raƙumi kuma nasa sokewa ne. To abin da ake buƙata, wadda shine galibin abin da mu muka fi, shine yanka. A fuskantar da wannan dabban da za a yanka alƙibla. Domin ya tabbata cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da dabbansa a wurin yanka, ya kalli alƙibla. Sannan kuma lallai ne abin da za a yanka wannan dabba da shi da yake amsa ma'anar wuƙa, to ya zama wato ainihin an kyautata shi, an wasa shi, amma kuma wasawan da kyautatawan ba a idon dabban ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana wasa wuƙa a idon dabba, sai ce, kana so ne ka kashe ta sau biyu? To saboda haka ba a buƙatan a wasa abin kamar yadda wasu suke, a zo a ɗaura abu kuma ka koma can jikin abu kana kiyat kiyat kiyat, wadda dabban ya san haka za a yi. Ko a jawo dabbobin biyu, a riƙe ɗaya yana gani, a kwantar da ɗaya a yanka, kuma a zo a iso kansa, wanda duk wannan yana gwada akwai rashin tausayawa. Sannan kuma ana da buƙatan wato ainihin a yi yanka ma wannan dabba irin wanda ba zai wahalasta shi ba.
Masha Allah.
Wato idan aka ɗaura wannan dabba, aka kwantar da shi, aka ainihin wato danne yadda ya kamata a danne, to da zaran an yanka wannan dabba a ɗaga wuƙa, sannan kuma a sake wannan dabban domin jinin da ke tattare da shi ya samu ya fita, kowane irin jini wadda yake ba mai kyau ba ya fita. Saɓanin yadda muke yi, idan aka tantama ragon nan yadda aka ɗaure shi ta ko ta ina, to in an yanka shi ma haka kuma za a bar shi a ɗaure kuma yana danne. So da haka waɗannan jinin ba za su fita ba. Jinin da ake so ya fita na ƙazantan ba zai fita ba, zai ci gaba da zama a cikin wato ainihin nama. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza zabahtum fa ahsinu az-zibha wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih zabihatahu. Kaga akwai buƙatan a hutar da abin yanka. Idan wuƙa yana da kaifi, da zaran an yanka to sai a kunce shi, kuma ana kunce shi ya ta wutsil wutsil ɗinsa, duk wannan jini mai abin nan ɗin sai ya samu ya fita. Domin hadisin da ɗazu a kawo na Bukhari wadda Malam Usman ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka ragunansa guda biyu, an ce ya kwantar da su wato ya taka wurin abin nan kirjinsu ko wurin gashin da yake a nan ɗinsu, wato abin nan kafaɗansu, ya an danna wannan wurin aka yanka. Saboda haka lalle wa'annan su ne abin da ake buƙatan kiyayewa. Sannan kada a yi amfani da farci ko ƙashi a wurin yanka, da abin da zai amsa ma'anan wannan dan kaifinsa, wannan Annabi ya hana a cikin hadisi a yi yanka da wato ainihin abin nan. Sannan kuma a yi bismillah, cewa a lokacin da za a yanka a ce bismillah, wato bayan an yanka, ko a ce bismillah wa ala millati rasulillah, ko bismillahi Allahu akbar. Duka waɗannan wato sun tabbata a cikin hadisi. Akwai waɗanda waɗansu ke kawo waɗansu riwayoyi na addu'o'i wanda ba waɗannan ba, amma dai waɗannan guda biyun su ne suka fi tabbata. Wato Annabi sallama da ya zo yankawa ya yi bismillah, samma wa kabbara, ya yi bismillah ya kabbara, ya ce a wannan nasa da iyalinsa, wannan kuma na al'ummansa, duk wanda bai samu ya yi layya ba. Wanne yake gwada in wakilci za ka yi, to akwai buƙatan ka ambaci mai dabba. Wato kaman kana yi ne an wane misali, kana yankawa ne ma wani wane, ko matarka ce ko mahaifiyarka ko wani ne wadda dai wadda ba za ta iya mubashara wajen yin yankan ba, wadda ba laifi ba ne mace a daddanne mata ta zo ta yanka kayanta, abu ne da ba laifi a yi haka, ya tabbata matan sahabbai sun yi wannan. To amma dai Ala ayyati halin, a yadda muka sani matattakinmu ba su da ƙarfin wato zuciyan yin haka ɗin. To he a musu a ambaci cewa wannan abun nasu ne a lokacin da za a aiwatar da shi. To waɗannan dai su ne sashi na abin da suka shafi ladubba na ainihin yanka, sai dai ko in akwai abin da na gafala kansa malam ya tunatar aka insha Allah.
To kafin mu je ga malam, akwai waɗansu lafuza ne da ake amfani da su wajen yin niyya na yanka?
To niyya na yanka, ba wani niyya asali da aka shar'anta cewa mutum ya faɗe shi don ya yi niyyan yin wani abu. Niyya yana da alaƙa da zuciyar mutum a lokacin da zai yi abu, zai aikata wata ibada. Wannan yanka jiya a satin da ya gabata mun yi bayani akan ibada ce wadda ake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da ita. To kaga kenan dai ana buƙatan mutum ya halarto a cikin zuciyarsa zai yi ibada ta layya nasa ko na waninsa. To lallai wannan yana da matuƙar muhimmanci a lokacin da mutum zai yi wannan, wato ya halarto da niyya, ba sai ya furta wani karatun yanka ko wani abin nan. In ya wuce wannan abin da aka ambata na bismillah da kabbara, to duk wasu abubuwa da za a faɗa za ka samu suna da 'yan damuwa a tattare da su. Kuma lallai mai yanka ya tabbatar cewa wato audaj ɗin da suke jikin abin nan ɗin maƙogwaron abin nan dabbar, ya tabbatar ya cire su.
Dabbar. Insha Allah.
Wato ya yanka maƙogwaro, ya yanka kuma waɗansu jijiyoyi da suke gefe-gefe a nan, a tabbatar sun fita, domin waɗannan su ne suke tabbatar da cewa dabba ya yanku yadda ake buƙata. Na'am.
To masha Allah. Imam Usman Giyaɗe, na ji malam ya fara magana akan ana iya danne wa mace dabbar ta in tana da niyyar lahiya ta zo ta yanka da kanta. Ko wani ɗan ƙarin bayani kan wannan?
Eh, hakika duk abin da ya shafi laduban yanka, Malam Abdurrahman ya faɗa, Allah maɗaukaki ya saka masa da alkhairi. A kuma maganar mace, warai ko ya halatta mace ta yanka dabbata da kanta. Sai dai kamar yadda ya faɗa, galibi mata za ka samu a ɗabi'ar su suna da rauni, ba kowace mace ne za ta iya yin yanka ba. Domin wata yanka ce za ta yanka, a ƙarshe maimakon ta yanka rago sai ta yanka maka hannu.
Aina.
To kaga dole ya zama cewa a sama mata mafita. To wannan kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yanka dabbarsa da kansa, sannan kuma lokacin da zai yanka a dabbar yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha, matar Ali dan Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yake halarci wajen da za a yanka.
Allahu
Ke halarci wurin da za a yanka. Wanda yake nuna cewa ba ita za ta yanka ba kenan. So mace idan ba za ta iya ba, ya halatta a yanka mata, sunna ce, kuma ita sai ta halarci wurin da za a yanka din. Amma idan za ta iya, tana da ɗan jarumta, domin wata ta tsaya a yanka a gabanta ma, ka san yadda ɗabi'ar mata yake, aiki ne wanda yake mai girman gaske. Amma dai ya halatta mace ta yanka da kanta. Sannan kuma in ba za ta yanka ba, to ana so ta halarci wajen. Sannan kuma yana da muhimmanci, kamar yadda malam ya faɗa a karatun da muka yanzu, cewa a mutum ya jibinci yanka dabbarsa da kansa shine asali. Yana daga cikin kasan wata matsala da take cikin mu a garuruwan mu na Hausawa da sauransu, ta yadda sai ga mutum wai sai ya ɗauka cewa yankan wani kayan gabar ne. Mai yiwuwa ko wani karatu ne ake cewa wani dogon karatu ne wanda shi kuma ba zai riƙe ba. Inda ya ce bismillahi Allahu akbar, kaga duk musulmin da yake rayuwa a cikin musulmi ya san wannan kam.
Insha Allah.
Illa iyaka mustahabi ne in ya yanka ce Allahumma taqabbal minna, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma mai faɗi wannan ba komai. Matukar ya ce bismillahi Allahu akbar, ya yanka asalin wurin da ake yankawa, shikenan yanka ya yanku. To amma da yake an samu wasu gaskiya waɗanda suka maida abin wata hanya ce ta cin abincinsu. Lokacin laya idan yayi, to lokacin ne za su wasa wukakensu na tara fatu da sauran da wuya da waye da sauransu da sauransu. Sai ga malami da shafceciyar wuka a unguwa yana yawo, ana ta jiransa, ya je nan ya yanka, ya je nan ya yanka, ka ce wani karatu ne yake yi wanda su mutanen ba za su yi ba. An taɓa bani labarin wani limami a wata unguwa, sai da ya bari irin sallah ta zo ɗin nan, saura kamar kwana 2 za a yi sallah. To dama ya ce Ahlus sunna suna ta wa'azi akan cewa mutane su rinka yanka dabba Da kansu.
Dabba da kansu.
Sai yana ganin cewa wannan za a kawo musu matsala a cikin abin da suka saba samu. Sai da aka yi sallah sai ya tashi sai yi wata doguwar addu'a, wani dogon karatu. Bayan ya gama sai ya ce a masallacin nan akwai wanda zai iya karanta wannan addu'ar da na yanzu? Aka ce ya malam, ba wanda zai iya karanta wannan addu'a. Sai ya ce to wannan shine karatun yankan dabbar layya. Yanzu da a ce ka yi asarar dabbar ka, ai gara ka kira malami ya yanka maka, in ya so ka bashi fata da wuya.
To kaga irin waɗannan abubuwan su ne suke kawowa sai ga mutane sai su ɗauka yankan wani abu ne wanda yake
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah ya saka Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To abinda za mu je zuwa gare shi shine akwai wani fifiko ne na dabbar da aka fi so mutum ya yanka?
Na'am. Eh, hakika malamai suna tattaunawa akan wannan mas'ala, shin wace dabba ce tafi a cikin dabbobi, bayan mun riga mun faɗi cewa a dabbobin da ake yanka da su dabbobin gida, raƙuma da shanu da tumaki da awaki. To suna tattaunawa akan shin wace ce, domin kullum ana so mutum abin da zai iya zaɓi wanda ya fi falala saboda samun lada mai yawa, domin aiki ne na ibada, gwargwadon yadda ka zaɓi wanda ya fi falala, gwargwadon kuma yadda zaka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To nan a wasu malamai sun tafi akan cewa abin da ya fi falala a cikin dukkan dabbobin da za a yi layya da su, wasu malamai suka ce rago ne. Suka ce abin da ya sa ku rago ya fi saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fadainahu bi dhibhin azim da Allah Maɗaukaki ya ambata, wanda ake danganta shi zuwa ga asalin layya. Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya zo yanka ɗansa, suka ce to wannan abin da aka fanshi ɗan da shi, suka ce rago ne. Wannan akwai an samu daga bakin wasu magabata. To amma an samu daga wasu bakin magabata kuma suka ce taure ne, ba rago ba ne. To kaga nan wani zai iya ce maka to ashe taure kenan ba rago ba, tunda an samu saɓani. To kaddara cewa rago ne abinda aka saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salam, dan cewa kawai an fanshi abin da zai yanka dinan da wani abin yanka wanda yake mai girma, wanda yake nuna kenan ya fi sauran. A'a, wannan ba nasi bane wanda yake magana. Ana magana cewa rago mai girma ne wajen ibada, kuma yana da girman gaske, amma ta yiwu akwai wani abin da ya fi shi. Idan mun duba wasu dalilai muka samu akwai abin da ya fi shi, sai mu ce to ya fi shi. Sannan suna kafa dalili da lazimtan layyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce manzo Allah tun da yake yin layya ba a taɓa ruwaitowa yayi layya da wani abu sai rago. Suka ce to wannan dalili ne karara da yake nuna cewa rago ya fi falala. To kaga wannan shi ma da a ce hakan ne ma ba zai iya zama dalili ba, domin zai iya zama cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu kenan. Domin babin hadaya da layya muka ce babi ɗaya ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hajjinsa na ban kwana, hajjinsa ƙwaya ɗaya da bayan hijira, kaga lokacin da yake akwai wadata, Annabi sallallahu alaihi wasallama raƙuma ya ta sokewa, sai da ya soke raƙumi 100, ya soke 60 da wani abu da hannunsa. Bayan ya gaji ya kira Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala ya ce soke masa saura. To kaga da yake lokacin akwai wadata, manzo Allah ya samu ga abin da yi. To in ma kenan mun ɗauka cewa lalle layyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun da rago ne yake ta yi, kullun da rago ne yake ta yi, to hakan ma sai zama bai tabbata ba. Saboda a na farko dai akwai hadisi Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da cikin Bukhari. Aisha matar Annabi alaihi salatu wasallam take cewa dhaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nisa'ihi bil baqar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi layya wa matansa da saniya. Wannan yake nuna manzo Allah sallama yakan yi layya wa kansa da iyalansa da rago, kuma yakan yi da iyalansa da saniya idan ya samu. Sannan har yanzu hadisi cikin Bukhari, Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya je sallar Idi yakan cewa yazbahu wa yanharu bil musalla. Yakan yanka dabbar da ake yankawa a filin Idi, sannan yakan soke dabbar da ake sokewa a filin Idi. Kaga kuwa bittifaq asali ba wadda ake sokewa sai raƙumi. Rago ba a soke shi, akuya ba a soke ta, haka saniya ba a soke ta. To wannan kaga shi ma hadisin ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya har da raƙumi ma. Kenan manzo Allah yayi layya da rago, yayi da raƙumi, yayi kuma da saniya. An gane ko? To kaga waɗannan dalilai guda biyu da malaman suka kawo ba za su zama dalili ba, saboda dalilai da ba su da asasi. Amma in ka duba asalin shari'a, za ka ga cewa duk abin da ya fi daraja wajen lokacin da za ka sayi shi, matuƙar an sami ikhlasi, to ya falala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen a hadaya din duk malaman suka yadda cewa wato raƙumi shine gaba. Domin hatta malaman da suka ce rago ya fi wajen layya, amma sai suka ce a wajen hadaya to raƙumi ne gaba, sannan kuma saniya, sannan kuma suka kawo rago, sannan kuma akuya. Kaga anan sun haɗu, to amma a wajen layya nan ne suka bambanta. Sannan wani abu da zai ƙara tabbatar maka da cewa dukkan abin da yake ibada ne, in dai abin baiko ake yi na dabba ne, to raƙumi shine a gaba, sannan saniya, sannan rago, sannan akuya. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Da yake cewa yana bayani akan falalar mutumin da ya je sallar Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man raha fi sa'atil ula fa ka'annama qarraba badana. Yace duk wanda ya je a sa'a ta farko, lokaci na farko, yace kaman ka ce yayi baiko ne da raƙumi, kamar ka ce yayi sadakar raƙumi ne. Sai ya ce wa man raha fi sa'ati thaniya, duk wanda ya je a lokaci na biyu kuma fa ka'annama qarraba baqara, kamar yayi baiko ne da saniya. Yace wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya je a karo na uku, sa'a ta uku, fa ka'annama qarraba shat, kamar ka ce yayi baiko ne da akuya. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba yana faɗa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. To kaga wannan yake nuna cewa in dai aka ce wannan abin ibada ne, baiko ne za a yi da dabba, to a dunkule gaba ɗaya abin da ya fi falala shine raƙumi. Daga nan kuma sai zaniya, daga nan kuma sai rago, sai akuya. Ina fata an gane. Wannan dai shine a taƙaice. Wallahu ta'ala alam.
To masu kallon mu da sauraro, kar mu manta dai muna cikin shirin nan ne na musamman tattaunawa kan lahiya da ainihin wato sallan Idi. To Imam Abdurrahman, kaji Imam Usman ya yi sukuwa yadda ya raba dagar.
Na'am. Na'am.
To ko akwai ƙarin bayani kan haka?
To alhamdulillah, wannan kusan abin da ra'ayin da ya rinjayar shine ra'ayin jumhurin malamai.
Masha Allah.
Cewa ana duba asman ne da kuma anfas.
Na'am.
Wato abin da ya fi kuɗi kuma ya fi girma. Malikiya su ne suke tafiya akan maganar rago. Su kuma sun bayan waɗannan dalilai da ya ambata, akwai wani dalilin da suke dogaro da shi na atyab, wato su suna ganin naman rago ai yafi daɗi, yafi laushi, yafi amfani a jiki. Saboda haka su a ganin su wato naman rago ya fi, bayan waɗancan duka dalilai da suka kawo. Amma da duka amsoshin da ya rinka faɗa shine amsoshin da aka rinka ba su.
Madalla.
Kowanne magana in sun ce kaza a ce to ai kaza ne, sun ce kaza a ce ai kaza ne.
Masha Allah.
Saboda haka dai ga wanda yanzu ya fahimci abin sosai zai fahimci cewa tabbas wato a samu abin da yake da a saye shi, domin wani ibada ce ta maliya, ibada ce ta dukiya. Kaga ibada ta dukiya kuwa ba zai yiwu abin da zai iya raba ku tsakanin wanda ya bada mai yawa da mai kaɗan ikhlasi ne.
Ƙwarai da gaske.
Idan har mai yawan ne ya fika ikhlasi, to kaga ya cancanci ya fika girman lada saboda abin nan ɗin da ya yi, wato sacrifice ɗin da ya yi ya fi naka.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
To saboda haka a irin wannan lokaci akan samu mutane da yawa suna ganin cewa su kamar ana neman a raba su da rago ne. Kowa in kana da hali sayi ragon, sai ka sayi saniya, ba shi kenan ba, duk ka haɗa ka yanka su. Amma dai ka sani lallai wadda ya fi tsada, wadda ya fi girma, to fa ladansa ya fi, kamar yadda ya zo cikin waɗannan bayanai da ya gabata.
Masha Allah.
Na'am.
To malam, game da naman layya ɗin nan ko yankan layya, namar ya ake so a mu'amalanci namar da mutum ya yankan layya?
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, akan abin da ya shafi layya, na farko a galibi ga waɗanda suke yanka dabbobi sama da rago, sukan yi amfani da daman kiran mahauta don su zo su yi musu aiki, su feɗe, su yi kaza, su yi kaza da sauransu. To a wannan wuri da farko, tunda shine abin da ake fara yi, to lallai ne a sani cewa ba a ba ma wani mahauci nama ko fata ko kayi ko ƙafa da sunan an biya shi ladan aikin da ya yi. Kuma shi ma ba ya halasta a gare shi ya ɗauki wani abu daga cikin abin da ya yi na wannan aiki har sai abin da aka ɗauka aka ba shi a babin sadaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi layya ko hadaya ya ce kulu wa tasaddaku wa dakhiru, ku ci ku yi sadaka kuma ku ɗan ijiye, wato ku ɗan kiyaye wani. Wannan Annabi ya faɗa ne saboda da ba a ajiye naman layya, cewa naman layya ba wuce kwana 3. Duk wanda naman layyarsa ta kai kwana 3 to ta zama haramun ci. Wannan ya sa kowa zai iya ɗibi abin da zai iya ci a wannan kwanaki, saura ko ya nemi mutane ya raba musu. So da lokacin babu wadata, mai shi sai je tara a gida, kamar tsarin da muke tafiya a ƙasan nan. Mai shi sai tara kuɗi a gida, ga mutanen da ba su da shi ba su da iyaka. To idan aka ce kowa In ta wuce kwana 3 ta zama haramun ci, to kaga dai nemi wanda dai bashi.
Ina.
To lokacin da aka dawo aka yi wadata, sai Annabi ya faɗi wannan, ya ce a ci, a bayar da sadaka, kuma a ɗan ajiye. To wannan yana da alaƙa a wurin sadakan nan, duba wadda ya cancanta. Sadaka yadda muke yi galibi a al'ada muke ɗauka. Wani ya yanka saniya, ni na yanka rago, kuma in kai masa. Ni a jiran shi ma ya dawo min da nasa. Wanda wannan ba shine abin da ake kira sadaka ba. Shi sadaka, Qur'ani ya gwada innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Wannan ko a wurin zakka ne, to a ko wurin wani wuri ne, in kai ta bin ayoyin a taimaka a Qur'ani, to zaka rinka ganin in ma Allah ya ambaci zawul qurba, yan makusanta ta fuskan dangi, yana nufin wanda ba su da shi ne. Amma wanda yake da shi, kaga ba daidai ba ne ka je ka ƙara masa abin da dai abin nan din. Saboda haka mu rinka duba mutanen da suka cancanta wanda ya kamata a ba su wannan sadaka din. Sadakan nan yana da alaƙa mu ba su shi a ɗanye ko sai mun soya mu ba su, duk wannan mun taimaka. Domin na daga cikin hikiman sanya layya din don a wasu awa al'umma.
Ƙwarai da gaske.
To sai kuma a ci. Kar a ce to yanzu an yanka, an yi kaza, duk a tara a soya a ajiye, a ce ba yanzu da a ci ba. Mutane lokacin kowa yana da kwaɗayin ya ci. To saboda haka akwai buƙatar a ware wani wanda za a ci, sannan kuma a ɗan ijiye. Wani ɗan ijiyewan ana magana cikin waɗannan 'yan kwanaki da suke ayyamu tashrik ɗin nan. Saboda za a iya yiwuwa a wayi gari ku ku yanka naku tun ran farko, wani ba zai yanka ba ran uku. To ku kun yanka kun cinye jiya ko kun ci yau ya ƙare, wani gobe ne ya yanka nasa kuma yana soyawa ƙanshi na damun ku, sai kaga duk ku sa ranku kuma a wani. To kaga ne kuka yawa kuka ɗan kiyaye ɗan haka dai a ɗan satin nan aka samu dai da an gama, dan mai layya dai ya gama.
Ba wuya.
Amma mutum bai cinye ba dai, ba za ka ji wani ƙanshi a gidansa ko wani abun nan ba, sai dai rinka ɗan tsakura yana cin kayansa.
Haka ne.
To kaga akwai hikima mai yawa a musulunci akan abin da ya shafi raba naman layya.
Ƙwarai da gaske.
Allah ta'ala.
To masha Allah. Malam yana da ƙari?
Eh, kusan duka abin da ya kamata a faɗa Malam Abdulrahman ya faɗa.
Na'am.
Sai dai akwai wani abu ne da yawa mutane suke yawan tambaya a kansa, nake gani yana da kyau a faɗa musu.
To bismillah.
Saboda da yawa za ka ga mutane suna tambaya, to wai kyautan nan da ake yi na naman layya, ko yan kwanaki ga nan wani ya tambaye ni, shin wai waɗanda ba musulmai ba za a iya ba su wannan naman ko ba za a iya ba su ba?
A iya ba su.
A hakika tunda aka ce kyauta za a yi kyauta, kuma bata keɓanci sai wanda yake musulmi ne kafin kai masa kyauta ba. Za a yi musu kyauta, za a yi musu sadaka, matuƙar ba sadaka ce ta wajibi, zakka, wanda aka keɓance sai wani da wani ba. To da haka ya halatta a ɗauki naman layya a ba wanda ba musulmi ba. Kuma wannan kamar wani jawo hankali ne ma zuwa ga su fahimci addinin musulunci addini ne wanda yake kulawa da wanda baya cikin sama, yake ba shi kima, yake mutunta shi. Illa iyaka dai akwai wasu malaman fiqihu da suke ambatan cewa makaruhi ne, su ma abin da suke faɗa, kamar Ibnu Juzai cikin Alqanun Fiqhiyya yana cewa makaruhi ne. To amma malamai suka ce babu wani dalili da yake nuna karhancin haka.
Na'am.
Al-aslu shine al-aslu fil ashya al-ibaha.
Ba wa'annan. Na'am.
Matukar dalili bai zo na shari'a da ya haramta abin ba, to halal ne.
Na'am.
Naka za a ba musulmi nama, za a ba wanda ba musulmi ba, za a ba wa dan uwa, za a ba kuma wanda ba dan uwa ba. Abin da dai Malam Abdulrahman ya faɗa ɗin nan, wajabcin a kula da waye yake buƙata.
Na'am.
Kada ya zama cewa wani ya kawo min nima in kai masa, kamar bikin mata.
Kamar canji.
Wani ya kawo min nima bari in kai masa. Wani sai ya zama duk naman ya ƙare a tsakanin ku, ku kaɗai masu shi, wanda ba shi da shi, shi kuma bai samu ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Da aka ga wasu ƙasashe wato abin nasu zai ya fi sha'awa yadda ake gudanar da abin akan namu gaskiya. Saboda mu kowa ya kurmushe namansa a cikin gida, ba abin da zaka gani. Kamar yadda Malam Abdulrahman ya faɗa zaman mu da ya gabata, yana da kyau a riƙa yayyankawa a waje. Saboda yanzu in ka je wasu ƙasashe, kamar in ka je Sudan, zaka ga a ƙofar gida ake zuwa a yi ta banda ana ta gasawa, kowa ya zo, wanda ba shi da shi da ya zo wucewa za a ɗauka a bashi.
Ƙwarai da gaske.
Amma yana cikin gidanka dama wannan ɗabi'u ce waɗanda yake nuna akwai alama wato na rowa, ba ka so kowa ya samu sai wanda ka zaɓa cikin mutane.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Da haka yana da kyau gaskiya a yawaita kyautan nan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kyautan nan ba wai kaɗan ba.
Na'am. Haka ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yanka masa dabbobinsa na hadaya, an zo an gasa naman ne ma aka ce duk wanda yake so ya zo ya cira ci.
Allahu akbar.
To kamata ya a ce in kana da raguna da ka yanka kamar rago uku ko rago huɗu, a ce guda biyu ina laifi za a gasa su gaba ɗaya a fito da su ƙofar gida, duk wanda yake mabukaci ne zo ya ci nama. Wani yana daga cikin abin da zai nuna mana wato sha'airullah ɗin nan, ya zama cewa kowa ya san cewa fa yanzu ana cikin murna, ana cikin farin ciki, ana cikin idi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka alkhairi. Malam, wannan ya kai mu zuwa ga gabar tattaunawa mu ta biyu, to shine magana akan sallan Idi. Wasu ladduba ne kamata wanda zai je masallacin Idi ya kamata ya kiyaye?
A sallar idi, kamar yadda aka sani cewa abu ne wanda shari'ar musulunci ta shar'anta shi a musulunci. Yin sallar idi karama da kuma yin sallar idi babba. Malamai suna da saɓani akan shin ita sallar idin nan kan ita ma wajiba ce ko a'a sunna ce mai ƙarfi. Jumhurul ulama, mafi yawan malaman duniya, abin da suka tafi aka yi cewa sallah ce mai ƙarfi. Ita sallah ce mai ƙarfi.
Sunna ce mai ƙarfi.
Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai.
Na'am.
Amma dai akwai malaman da suke ganin cewa wato sunna ce wajiba.
Na'am.
A laduban da ya kamata a ce mutum wato ya lazumta a matsayinsa na mai zuwa sallar idi, musamman yadda sallar da muke magana akan ta, domin muna magana akan sallar idi ce wadda take gabanmu yanzu, a wato idin babbar sallah. Na farko ya zama cewa ambaton Allah subhanahu wa ta'ala tun ga daga farkon wuni na idi, ya zama cewa mutum ya yi waye gari cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kwanaki ne da ake buƙatan a rinka ambaton Allah.
Masha Allah.
Liyadhkuru ismallahi subhanahu wa ta'ala, su rinka ambaton Allah, su rinka ambaton Allah tabaraka wa ta'ala fi ayyamin ma'lumat, a cikin waɗannan kwanaki sanannu. Kwanaki sanannun nan mafi yawan malamai suka ce shine tun daga ranar 10 ga wata, kaga ranar sallah kenan, 11, 12, 13. To ambaton Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin ladabin da ya kamata a ce mutum ya fara shi tun kafin ma a yi maganar tafiya sallar idi, da zaran wunin idi ya zo. Sannan yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a ita wannan sallah ta idin layya ba a so ya zama cewa idan gari ya waye ka ci wani abu. Ba azumi ba ne kamar da wasu suke cewa azumi, amma ba azumi ba ne.
Na'am.
Sunansa a dan kame baki sai an sa dawo daga sallah. Mutum ya kame bakinsa ba tare da ya ci komai ba, ya shirya, ya yi wanka, ya sa mafi kyan tufafinsa. Ba a ce dole sai sabo ba.
Masha Allah.
Mafi kyan tufafi cikin tufafin ka shi za ka sa, ka shirya, ka tafi zuwa sallar idi. Sannan kuma ita kanta tafiyan nan, dama mun riga mun ce za ka yi ta ambaton Allah subhanahu wa ta'ala ne lokacin da za ka tafi.
Ƙwarai da gaske.
To haka kuma ake so idan za ka tafi ka tafi cikin ambaton Allah.
Masha Allah.
Sannan kuma ana so idan za ka tafi ka bi wata hanya daban, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, haka kuma in za ka dawo ka bi wata hanya daban.
Masha
Wannan daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am. Masha Allah.
Wannan shine kaɗan daga cikin ladabin da ya kamata a ce mutum yayi kafin ya tafi sallar idi.
Madalla. Alhamdulillah. Imam Abdurrahman, Malam yi magana akan ambaton Allah na ya ta maimaitawa.
Na'am. Na'am.
Ya ne ya kamata yake, wato yadda ya kamata ya yi ambaton Allah ɗin?
Na'am. To alhamdulillah, abin da ya shafi siga ta ambaton Allah ta zo cikin asar da aka samu a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'yan bayansu suna yawan yi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wani wuri akan yi subhanallahi, alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila.
Na'am.
So, amma dai wannan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wannan ita ce abin da tafi shahara daga cikin abin da ya shafi ambatan Allah.
Na'am.
Wannan ana buƙatar dukkan hanyoyi, at-turuqat gaba ɗaya, da yara da manya a cika da faɗan wannan.
Na'am.
Matattaki kuma su rinka faɗa gwargwaron yadda za su ji yadda kawukansu.
Na'am. Wato su maza a fili ake so su bayyana?
Eh, su ma ana so su rinka faɗa, amma yadda su da su ji. Ba Eh, a maza ka ai ana so muryansu ma ya ɗagu.
Eh, su mazan a fili ake so su masu. Na'am.
Wato ba dai na hauragiya ba, amma dai duk in ka wuce mutum mutum ya ji kana faɗan wannan abin, kana tafiya a cikin nutsuwa.
Alhamdulillah.
Na daga cikin ladabin da ake buƙata shine a tafi da ƙafa. An rawaita cikin hadisin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya idi da ƙafa kuma ya dawo da ƙafa. Bare da Malam Usman ya kawo abin nan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir, khalafa at-tariq idza kana yawm al-eid khalafa at-tariq, a ranar idi yakan canja hanya.
Allahu akbar.
To kuma tafiya da ƙafa na daga cikin abin da ake buƙata.
Madalla. Madalla.
Sannan akwai attahni'a, ana buƙatan gaisuwa wa juna, taya juna murna, wato da yin fata da addu'a na alheri.
Na'am.
Taqabbalallahu minna wa minkum. Misali, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku, wato ibadu da aka aikata ko waɗanda za a ainihin wato aikata. Sannan akan abin da ya shafi a jinkirta cin abinci, galibin malamai suna kawo cewa ana so mutum ya fara ci daga abin da ya yanka. Duk da hadisin da aka rawaito na cewa Annabi ya fara da cin hanta abin da ya yanka, hadisi ne mai rauni, amma dai na cikin abin da ake in mutum zai iya jurewa.
Zai iya jurewa an yanka abin nan a sama masa wani abu a gasa ya fara ci da shi, wannan malamai sun kwaɗaitar akan haka. Amma idan ba dai samu ba, to wannan babu komai akan haka. To sai kuma a filin idi abin da ake buƙata an isa shine mutum ya samu wuri ya zauna. Kai ce zai yi nafila, ba a yin nafila a filin idi. Sai mutum ya zauna kawai ya yi wannan, ya ci gaba da ambatan Allah har liman ya zo. Sannan kuma idan ya dawo, wasu malamai sun yi magana cewa ba laifi ya yi sallan nafila a gida.
Na'am.
Saboda nan ma an samu wasu ruwayoyi da suke gwada cewa Annabi sallama in ya dawo daga idi yakan yi nafila A gida.
A gida.
Amma dai duk waɗannan ba za su zama wasu abubuwa ne wanda cewa za a yi ta damuwa dole sai an yi su ba. Abinda dai aka ambata ɗin nan, wa'innan abubuwa su ne abinda suka tabbata wanda ake buƙata mutane su kiyaye. Abinda ya shafi wanka, mutum ya tafi sa tufafi mai kyawu, saɓa hanya, kabbara, ambatan Allahu subhanahu wa ta'ala, zuwa da dawowa, kame baki, ka a ci abinci, a jinjina ma juna, taya juna murna a lokacin da aka dawo. Wannan kabbaran haka za a yi ta yin sa har waɗannan kwanaki na ayyamu tashrik, wanda waɗannan kabbarori duk bayan sallah na farilla ana buƙatar mutum ya zauna ya yi wa'innan kabbarori gwargwadon abin da ya samu masa, ba a masa iyaka ba, har wa'innan kwanaki guda uku su shuɗe na bayan sallah.
Masha Allah.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Malima, yaya siffan sallan idin yake?
Na'am. A sallar idi, kamar yadda muka sani, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana manzon Allah ya aikata. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ji masallaci, na farko dai ba a kiran sallah kuma ba a iƙama. Ba a kiran sallah, ba iƙama, haka ake yin sallar.
Na'am.
Domin abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan. Sannan idan aka je, farko abin da ake fara yi shine sallah. Ma'ana farko da zaran liman ya zo, abin da za a yi shine sallah. Akwai bambanci tsakanin sallar Juma'a da kuma sallar Idi, domin ita sallar Idi ana gabatar da sallah kafin huɗuba.
Haka ne.
Amma ita kuma sallar Juma'a ana gabatar da huɗuba ne kafin ita sallah din. Da haka limami yana zuwa, abin da zai fara yi shine za a tada sallah ne. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a sallar shine idan yayi kabbarar harma, zai yi kabarbari guda bakwai a jere, yana Allahu akbar, Allahu akbar, su ma mamu kuma suna faɗa.
Na'am.
Ko dai ya zama lokacin da yake Allahu akbar yana ɗaga hannunsa kowace kabbara, ko kuma ya zama bai ɗaga hannunsa ba, duk an samu ruwayoyi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ya gama waɗannan kabarbari guda bakwai, sai kuma ya karatun Fatiha da sura.
Na'am.
Daga nan kuma sai ya ruku'u da sujjada, ya cika raka'a su guda ɗaya. To raka'a ta biyu idan ya taso, a nan kuma da ya taso zai yi kabarbari guda biyar bayan kabbararsa ta ɗagowa. Zai yi kabarbari guda biyar. Bayan ya yi kabarbari guda biyar nasaƙan, ma'ana in yi wannan mamu suka yi, sai ya sake mamu su yi. Tsakanin kabbara da kabbara ba abin da ake faɗa. Idan ya gama waɗannan kabarbari guda biyar, nan ma sai ya tsaya, sai ya karatun Fatiha da kuma sura. An samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sau da yawa yakan karanta Sabbi hisma rabbikal a'la bayan a raka'a ta farko kenan bayan Fatiha, yakan karanta Hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta biyu bayan Fatiha.
Fatiha,
An samu manzo Allah ya karanta surori ba wannan ba. Ala ayyi halin, duk surar da liman ya karanta ta yi. Bayan ya gama waɗannan kabarbari, ya karanta Fatiha da sura a raka'a ta biyu, daga nan kuma zai tafi zuwa ga ruku'u da sujjada da zaman tahiya, kuma sai ya sallama.
Na'am.
To haka kuma mamu za su bi limami suna yi.
Na'am.
Idan liman ya idar da sallama, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine liman ya tashi ya huɗuba mutane.
Na'am.
Mutane kuma su rinka daurewa, su rinka haƙuri wajen tsayawa su saurari hudubobin da limamai suke yi. Domin ana samun matsala ta yadda sai kaga kai kana so ka tsaya ka ji huɗubar amma sai kaga saboda hauragiyar mutane, wannan ya bigi wannan, wannan yayi kaza, yayi kaza, sai ga gaba ɗaya wuri ya ruɗe, sai ka kasa fahimtar ma menene ake yi.
Ƙwarai da gaske, wani sai ya hana ka. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Duk da cewa ba wajibi ba ne, amma ai a matsayinka na wanda ka zo filin idi, saboda kai matsayinka na musulmi ne, abun koyi ga Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai.
To manzon Allah sallallahu alaihi tsayawa yayi huɗu ba, sahabbai tsayawa suka yi suka saurari Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka kamata yayi, in dai har kana so ka rayu akan daidai, to kai koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai din suka rayu akai. Ka tsaya ka saurari huɗubar limami.
Ƙwarai da gaske.
Idan liman ya gama huɗuba kuma, shikenan, a lokacin ya kamata a ce shi shugaba kuma sai ya yanka Dabbarsa a filin idin.
Tabbasa. Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake da domin karanta hadisin Abdullahi dan Abbas ko cikin Bukhari, kana yadhbahu wa yanharu bil musalla.
Na'am. Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Ƙwarai.
A lokacin shugaba zai zo ya yanka ragonsa ko kuma ya soke idan taguwa ce zai soke ta.
Okay.
Da an yi haka kuma shikenan sallar idi ta kare.
Masha
Ba a yin nafila kafin sallar idin kamar yadda malam ya faɗa. Da an yi kuma in mutum yana da buƙatan yin sallar nafila kuma sai ya je gida sai ya sallar nafilarsa.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine.
To malam, kamar misali mutumin da ya samu raka'a ɗaya ne a sallan idi ɗin nan, tunda wani lokaci akan samu wani makara samu raka'a ɗaya, ya zai yi ciko ɗaya?
Na'am. Wanda ya samu raka'a ɗaya ya samu sallah.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah.
Eh, yadda zai ciko ɗayan.
Shine nace duk wanda ya samu raka'a ɗaya to ya samu sallar.
Na'am. Na'am.
In ko ya samu sallar to zai yi ta ne a karyar da sifarta take.
Na'am.
Shine manufan kawo hadisi.
Eh.
Tunda ya samu sallar idi yanzu, to ya ake yin sallar idi? Raka'a biyu. Da haka in ya tashi zai ciko raka'arsa guda ɗaya wa irin yadda limamin sa yi shi ma.
Eh, kabbarori huɗun, bakwai ɗin kenan.
Shi ma zai kabbarorin sannan guda bakwai kamar yadda ake yi.
Na'am.
Wasu malamai suna cewa in bai yi ba babu matsala. Domin su kabarbarin ba sa daga cikin asalin wato rukunan sallah ɗin.
Masha Allah.
Na haka in ya bai yi ba ba matsala, kamar yadda shi ma liman in ya manta bai yi ba babu wata matsala a ciki. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka alkhairi. Malam, me ba a so mutum ya aikata filin idi ɗin nan?
To kusan ai mun ambace su. Abinda ba a so mutum ya yi shine ya zo ya shiga wani damuwan da bai shafe shi ba. Wato maganan taɗi da wani, ana so in ya zo ya ci gaba da abin da, sannan kuma kar ya ce zai yi sallan nafila. Wannan duka mun ambata a ciki.
Okay.
Na'am.
To masha Allah. Da ke mun ambaci wannan kuma shi wannan hukuncin sallan idin fa.
Na'am. Na'am. To hukuncin sallan idi ɗazu malam ya yi ishara a kai, amma dai ba laifi mu maimaita shi. A maganganu ne guda biyu masu ƙarfi, akwai na ukunsu. Magana ta farko wanda suka ce wajiba ce. Wato sallan idi wajiba ce, wanda wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da kuma riwaya daga Imam Ahmad. Hakan na al'imamu Shafi'i an samu wata zance daga gare shi, wanda kuma shine abin da Ibn Taymiyyah shi ya zaɓa. Dalilansu wannan fasalli li rabbika wanhar, cewa wannan al'amri ne, al'amru yaqtadil wujub. Sannan muwazabatun nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha, tunda annabi ko da yaushe ba a taɓa samun cewa wato abin nan bai yi ba. So da haka wannan suka ce shi ma dalili ne da da a riƙe akan wajabcinsa. Da kuma wancan aya da tukabbirullaha ala ma hadakum, suka ce wasu sun gwada cewa ai wannan ana nufin sallan idin ne. To sai waɗanda suka ce fardun ne alal kifaya, wato wanda suke ganin cewa wannan in wasu suka je suka yi ma sun ma ɗauke ma waɗansu. Su kuma dalilin su suka gwada cewa ai tunda ba a shar'anta yin kiran sallah ba, wannan ya gwada cewa ba dole ba ne. Domin kiran sallah ai ilan ne na kiran jama'a su zo sallah. Tunda aka ce ba sai an yi ba, wani ya gwada duk wanda bai ji ba shikenan in bai zo baya da wani matsala. Suka ce sannan kuma a huɗuba na wannan sallan ba dole ba ne. In yanzu aka yi sallan ba a yi huɗuba ba, sallan ta yi. Amma juma'a ba zai yiwu ka raba su da huɗuba ba. To wa'innan suka ce su shine dalilansu. Sai wanda suka ce sunna ce kamar yadda malam ɗazu ya kawo mu'akkada, wanda su kuma shine abin da su Malikiya da abin nan da wasu daga cikin Shafi'iyya da jama'ansu, wanda su biyu su suka tafi akan wannan abin, kan cewa su suna ganin wannan sunna ce mu'akkada.
Masha Allah.
Su kuma dalilin su suka ce ai balaraban ƙauye da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da salloli, salloli biyar Annabi ya zayyana masa. Ya ce ba wani, ya ce ba wani illa an tatatawwa, sai dai da ka yi nafila. Suka ce saboda haka duk wanda baya cikin wannan biyar ɗin to wannan ya zama nafila. Sannan kuma suka ce su ma suka kawo wannan dalilin cewa ai ba a shar'anta kiran sallah a cikinsa.
Masha Allah.
To ala ayyati halin dai waɗannan maganganu guda uku, wanda suka ce dole, wanda suka ce sunna ce, abin nan wajibi ce ta kifaya in wasu sun yi yayi, wanda suka ce sunna ce mu'akkada. To maganganun in sun taru biyun nan su za su fi ɗaukuwa.
Okay.
Domin ka ce in wasu suka yi wasu ba su ba sai sun yi ba, kaga ƙarshe da a iya barin zuwa sallah.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ko dai a ɗauki na 'yan wajibi ne ko a ɗauki na 'yan sunna ne mu'akkada. To saboda haka waɗannan su ne abin da za a ci gaba da shajja'a jama'a a kai. Amma dai kusan abin da ya fi rinjaye shine maganan wajabci.
Okay.
Maganan wajabci, duk da cewa sallan idi ba ta wakilta a sallan azahar kamar yadda juma'a take wakilta, sai dai fa wasu daga cikin maganganun da suka kawo suka ce in har aka wayi gari aka ce juma'a in ta haɗu da idi, juma'a za ta iya faɗuwa. Wanne yana gwada ma kenan idin ta wakilci me? Ta wakilci juma'a. Kenan ta wakilci juma'a, kenan ita ma tana nufin ita ma dole ne a yi ta kenan. To Allah ya sa dai mu dace.
Amin. To malam, ga lokaci yana hararan mu. Cikin minti 1, ko ni sako da kake so kai sarwa al'umma?
Eh, kusan duk abin da ya kamata a ce an faɗa, ina ga kusan mun faɗe shi, sai dai yanzu maganar da kai ta ƙarshen nan ta tunatar da ni wato hadithin Ummu Atiya radiyallahu ta'ala anha, wanda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da su fita sallar idi kwansu da kwarkwatarsu, har ma da 'yan mata, har ma mata masu haila, duka manzon Allah ce su fita, wa ya atadilna musallal muslimina, amma su mata masu haila an suka je sai su koma gefe, wa yukabbirna bi takbirihim, a wata riwaya in an yi kabbara su ma suna kabbara, suna tsammanin su ma su samu amfanin da ake samu na tsammani na a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan hadisin da yana kwadaitar da mutane akan wato lalle a fita idin nan kwai da kwarkwata, kada mutum ya hana iyalansa zuwa sallar idi. Akwai waɗanda suke da wata mummunar fahimta akan wannan, suna ganin cewa mata ba sa zuwa sallar idi. Ballantana kaga har yanzu sabanin malamai ne akan shin abin tukun wajibi ne ma ko a sunna ce mai ƙarfi. Yanda irin bayanan da Malam Abdulrahman ya kawo, Allah saka masa da alkhairi, wannan yana nuna wato ra'ayi ne mai ƙarfin gaske na maganan wajabcin nan. To kaga bai kamata a ce mutum yayi sakaci shi kansa a sallar idi ba. Bai kamata a ce matarka za ta je sallar idi ka hana ta ba, illa iyaka kada a yadda a barta ta fita irin yadda shari'a ba ta yadda ba. A sa ta shiga irin ta musulunci da hijabi na shari'a ba tare da wani sanya turare ko wani abu ba, amma ya zama cewa kowa da kowa ya fita. Manzon Allah ya hana matarka za ta je sallah ka hana ta, matuƙar ba saban Allah za ta ba. Wannan shine a taƙaice.
To Allah ya saka Masha Allah.
Wallahu ta'ala alam. Insha Allah.
Malam Abdulrahman, ga lokaci ya riga ya kawo kai.
Ina ganin an gwada mana.
Ina ganin 'yan uwa masu kallo da sauraro, yau ma anan damu dasa aya insha Allahu ta'ala saboda karatuwar lokaci. A madadin malaman namu da suka kawo mana wannan ziyara, suka gabatar mana da wannan faɗakarwa na musamman, a Malam Usman Ibrahim Giyaɗe da Malam Abdulrahman Ibrahim Idris. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Ni Hassan Usman Zango nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا.
Ocean and